الرسول أحمد نتقرب ونتعبد، وبحب الرسول أحمد نتقرب ونتعبد.
Yan uwa masu kallo, barkanmu da dawowa daga takaitaccen hutun lokaci da muka tafi na wannan shiri, wanda wannan shiri ne na musamman ga wanda suka buɗe akwatunan talabijin ɗinsu a yanzu. Mun zo mun samu mai girma daraktan wannan TV har ofis domin kawo mishi tambayoyinku da kuma ya baku amsa akan tambayoyin da kuke buƙatar amsa ko kuma a maganganun da kuke buƙatar ƙarin jawabi a kansu. Mai girma darakta, muna maka lale marhabin da sake dawowa daga wannan takaitaccen hutu.
Barka dai, barka Malam Umar. Sannunka.
To gashi wannan kusan shine yanki na ƙarshe na wannan zama, ga kuma tambayoyi suna da yawa wanda ni da har na so ma a ce mun samu dama ba za a rasa godiya jinjina ga wasu daga cikin mutanen da mutanen Afirka TV ba ne, har da tsaikon da aka samu suna tare da ita ka'in da na'in.
Eh, na gan su rututu. Mm.
To amma sai eh, ƙwarai da gaske.
Da a yi abun da ya sawwaƙa ne, wani ya ce ma ta sawwaƙa.
To tambayar shi Malam Isa cewa ya ji daɗin da yanzu aka yi sanarwa cewa akwai shiri na musamman da za a yi.
Eh.
To sai yake cewa to shi ma fa shirin amsa tambayoyi da ake yi ya kamata a ce an same shi an yi a wa'innan kwanakin, ko da group ɗin WhatsApp ne a haɗa a yi ta ba mutane amsa tambayoyinsu na addini da suke da.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. To dama daga cikin amfanin wannan shiri kenan a amsa tambayoyin masu kallo.
Na'am.
Kaga yanzu kamar shirin fatawa wanda ya kamata a ce yana zuwa kai tsaye ne.
Mm.
To yanzu tsarin da muka yi shine kafin mu dawo shirye-shiryenmu na kai tsaye, shine za mu ringa ɗauko tambayoyin masu kallo.
Na'am. Mm.
Za mu sanar da su za a yi ɗaukan shirin fatawa rana kaza.
Na'am. Mm.
Sai ku aiko da tambayoyinku a an samu.
Tambayoyi. Mm.
Kaga idan aka yi record ɗin shirin, sai a so a ringa saka mutane bayan an ɗauka kafin a fara shirye-shiryenmu na kai tsaye.
Mm. Sakawa. In kai tsaye, gaskiya ne.
To group na tambaya, shi matsalan group idan ka yi shi ba ka iya control ɗin mutane.
Mm. Mm. Sosai. Kowa zai ɗauko abin da yake so ya jeho.
Ko da ko eh kowa zai saka abin da yake so kuma ko da mutane ka ɗora sharuɗanka da sauransu da ƙa'idodin wannan group ɗin, za ga wani zai iya in ya samu wani abu yana ganin abu ne na fa'ida da sauransu zai iya turowa.
Mm. Mm.
To ya kamata kuma a ce idan aka yi group ba za a aiko komai ba sai shi admin yanda suke faɗa wanda yake da wakilci akan wannan group, shugaban zauren, shi ne yake da 'yanci ya aika saƙo a ciki.
Turowa don 'yan uwa su ƙaru. Mm. Mm. Shugaban zaure. Eh.
Ka gane?
Mm. Na'am.
To matsalan group kenan, shi ya samu Africa TV ba ta da group. Kuma za mafi yawan tashoshi ba su da group.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Saboda ba zai in ka aiko a group kamar ka aika da yawun wannan tashan ne.
Bakin wannan tasha ƙwarai tabbas.
Ka gane? To shi ya sa ba mu yi group ba, amma bi'iznillah akwai hanyoyin da za mu duba wanda za su zamanto ma masu kallo da sauƙi wanda zai aiko tambayansa ya samu amsa bi'iznillah.
Na gani. Mm. Gaskiya ne. Mai girma darakta, kasantuwan shirin fatawa da kuke yi har ga Allah shiri ne da ya samu karɓuwa, sannan al'umma sun amfana da shi a ɓangaren tambaya akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen zamantakewa, kasuwanci, ibada da sauransu.
Ƙwarai kuwa.
Har yanzu akwai tambayoyi da yawa akan abin da ya shafi fatawa. Ga Malam Awwal Suleiman yana cewa Africa TV 3 wai shirin nan na filin fatawa da Malam Abdullahi Yankaba yake yi an tsaida shi ne?
Mm. Mm. Ka san dama sunan shi?
Wannan shi Awwal Suleiman.
Malam Auwal, Allah ya saka da alkhairi.
Mm. Na'am.
Duk idan mutane suka lura za su ga cewa shirin kai tsaye dole ya zamanto ko in ce mafi yawan lokaci sai malamai sun zo mana daga gida suke zuwa in sun zo nan Sudan inda nan ne cibiyar tashar ake da damar yin live.
Mm. Mm. Mm.
Shi yasa za ga wani lokaci sai mu samu baƙon malami ya kawo mana shirin filin fatawa.
Ƙwarai da gaske.
Yana yi, yana yi kuma idan tafiyan shi ta zo sai ya wuce sai a ga an daina ganinsa.
Mm.
To shi yasa ake samun wannan tsaiko na malami.
Gaskiya ne. Mm.
Sai a ga malam wane yanzu ya daina baya nan ga fatawa.
Baya nan ƙwarai da gaske.
To ya yi tafiya ne ya koma gida. Duk lokacin da ya dawo sai ga kuma ya sake koma.
Na'am. Mm.
Amma yanzu dai wanda muke da shi wanda yake kama wannan shiri wanda kuma shine Malam Shu'aib.
Mm. Na'am. Shu'aibu Abubakar Idris.
Malam Shu'aib yauwa.
Na'am.
Duk mai kallon Africa TV da ya san Malam Shu'aib shine mai filin fatawa yanzu.
Gaskiya ne.
Amma duk lokacin da aka samu wani malami wanda ya cancanta ya yi fatawa, za ka ga ana ba shi wannan dama saboda mutane su amfana.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Shirin fatawa shiri ne wanda Africa TV ba za ta taɓa wadatuwa da shi ba.
Mm. Tabbas.
Shiri ne wanda duk cikin shirye-shiryen Africa TV ba wanda ya kai wannan shiri. Ka gane?
Gaskiya ne.
Gatan da aka mishi da kamar bai wuce so ɗaya biyu ba a sati, sai da ya kai so ukun azumi ya zo ya lillinka.
Haka shi ya sa ma yanzu na'am. Ƙwarai kuwa, shi ne shi kaɗai ake so uku a sati.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Shi kaɗai ne idan Ramadan ya zo ake ƙara masa lokacinsa.
Mm. Sosai. Mm.
Saboda hatta yanzu ma bayan shirin fatawa akwai shirin Malam Sheikh Abdullah Abdulwahab Abdullah Imam Ahlus Sunna da Kano.
Na'am. Abdullah Abdulwahab. Mm. Mm.
Wanda duk mai kallo ya san cewa yana da shirin fatawa.
Kano, ƙwarai da gaske. Mm.
Wanda kuma duk da cewa akwai shirin fatawa na live, amma tun da aka fara saka shirin fatawa na Malam Abdulwahab Abdullah Imam Ahlus, za ka ga cewa tambayoyin da suke samu, duk da cewa ana sa sauran tashoshi, amma mafi yawan tambayoyin da suke zo musu daga masu kallon Afirka TV 3 ne.
Mm. Mm. Na'am. Mm. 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 Kallon Africa TV, ƙwarai da gaske, tabbas.
Kaga kenan abun da yake nuna maka fatawa abu ne mai muhimmanci saboda
Mm. Watan in na fahimta darakta, ko kullum za a yi wa mai kallon Africa TV 3 fatawa, to kullum sai an samu masu kallo, kuma ma ba za a iya gamawa da tambayoyin.
jiddan ba za ta wadata ba. Ƙwarai kuwa, saboda addini kake yi, kuma addinin nan ba za ka iya yin sa ba dole sai ka san hukuncin Allah a cikinsa a rayuwanka ma gaba ɗaya.
Allahu akbar. Mm. Ƙwarai da gaske. Mm.
So ka ga dole kana buƙatan ka tambaya saboda ka samu haske a cikin al'amuran da kake na rayuwanka da kuma addininka.
Gaskiya ne. Malam tambayoyin
To insha Allah abun da muke gaya musu cewa ba wai malam ya tsaya ba ne, kuma a yanzun ma kusan su ne muke da a hannu fatawan Malam shi Abdullah Yankaba da Malam Shu'aib, su ne muke da wanda za mu iya saka a cikin wannan kwanakan da muke.
eh akwai wasu karatuttukan na'am. Abdullahi Yankaba, eh, ƙwarai. Mm. Kwanakan da ake ciki, ƙwarai da gaske.
Shi yasa wani lokaci sai ka gan shi ya ɓullo, an kwana biyu sai ga ya ɓace, sai Malam Shu'aib ya shigo.
Eh, sosai Sha'abi ya karɓa.
In Malam Shu'aib ya karɓa ya ɗan yi ɗan yi a cikin wannan da muke ɗan sakawa, sai ga Malam Abdullah ya sake fitowa.
Mm. Mm. Na'am. Abdullahi ya sake dai bullowa. To da fatan Malam Auwal ya ji kuma ya gamsu da wannan amsa da aka bashi.
Amin.
To sai Malam Shamuili, shi tambaye shi ta sha bamban da ta waɗanda suka gabace shi.
Na'am.
Shi cewa yake
Ina Shamilu kamar 'yan group in abun nan ne musabaka nake gani.
musabaka, ƙwarai da gaske. Shamilu Muhammad dan da ya ƙarshe ma rubuta Kano Najeriya. Shi kawai abin da yake buri ya ce yana son ya zo ya ziyarci ofishin Africa TV. Shin ana karɓan baki a matsayin kawo ziyara ta masu kallo ce?
To ai Afirka TV ai gida ce gare ta masu kallo ce.
Gaskiya ne.
Tun duk masu kallo ma idan sun lura za ga duk lokacin da muka samu baƙi, musamman ma masu kallo, muna ƙoƙarin cewa mu ba su dama su ma su fito su faɗi albarkacin bakinsu.
Eh. Na'am. Mm. Na'am.
Wanda shirye-shiryenmu na kai tsaye ma idan sun lura za su ce za mu ce ai mun samu baƙi masu kallo daga gida sun zo muna ziyara, ga su ma su faɗi albarkacin bakinsu.
Mm. Gaskiya. Na'am.
Ƙofa buɗe take duk lokacin da ka zo insha Allah, sai in haɗa ka da Umar.
Buɗe take, to yayi. To malam, ko kuma in ƙara mai da shi wajenka nan Malam Rashid, shi kuma Malam Rashid Isa cewa yake yi dan Allah yaushe za ku buɗe shirye-shiryenku na kai tsaye daga Abdulrashid daga Maraɗi a jamhuriyar Nijar.
Bi'idhnillahi. Bi'idhnillahi yana ɗaya daga cikin shirye-shirye masu tasiri sosai wanda kuma duk tasha, musamman irin tashoshinmu, idan ya zamanto cewa ba shirye-shiryen kai tsaye za ka ga tashan ba ta da me zan ce, yani ba ka jin ana motsawa sosai.
Na'am. Ƙwarai. Mm. Mm. Armashi, eh, sosai gaskiya.
Amma idan akwai shirin kai tsaye za ka ga masha Allah ana motsi.
Na'am. Mm.
Wanda daga cikin abubuwan da ake son a gina kenan daga cikin wannan matakin ko in ce zangon da muke a cikin wannan zango na gina Africa TV.
Manufa za a ce ko ok, na'am. Mm.
Muna nan muna iyakacin ƙoƙari mu ga cewa da zuwan Ramadan bi idnillahi shirye-shiryenmu na kai tsaye su dawo insha Allahu.
Mm. Mm. Na'am.
Kuma wannan kowane duk zaman da aka yi cikin zaman da ake yi na ganin cewa an inganta na tattaunawa ta ya za a bunƙasa tashar, yanzu haka sai an shigo da wannan batun shirin kai tsaye.
Mm. Mm. Ana taɓa batun shirye-shiryen kai tsaye.
Don haka bi'idnillahi zai dawo.
To da fatan Malam Abdulrashid daga Maraɗi ya ji amsar wannan tambayar. A kusan barata ba za mu iya gama tambayoyin masu kallo ba, amma shi wannan mai suna tofa karatun suna na sai bani wahala, cewa yake assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan kuna lafiya. Idan mutum ya karanta Fatiha, wannan fatawa ce. Sai dai lalla ina jin mutane sun ƙagu gaskiya da filin fatawan nan.
Za mu aika masa. Ai mana za mu aika masa wajen malam insha Allah.
Eh, ƙwarai da gaske. Shi kuma Ɗalha ɗan Madami cewa yake assalamu alaikum, muna da godiya da shirye-shiryen ku da kuke gabatar mana a wannan tasha mai tarin albarka.
Na'am.
Allah ya saka da alheri, amin. Mai girma darakta, da yake tambayoyin dai yawan nasu da ya kai yanda ya kai. To amma kamar
Ka gama da 'yan Facebook kenan?
a gaskiya na tsalle. To bari a da lokacin ne yake ɗan hararata.
To ban san ko lokacin ka ne yake son ya ƙare ba. Sai a ba su haƙuri ko kuma a samu asalin wanda tambayoyin da suke magana akan halin da Africa TV take ciki sai a amsa musu insha Allah.
Eh, ƙwarai da gaske. Eh, to gaskiya ga wani daga ciki mai suna Bin Tahir yake cewa assalamu alaikum, bayan gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ku, ina fatan kuna lafiya.
Eh.
Me yasa ba kwa sa mana cikakken bidiyon Sheikh Ja'far?
Cikakken. Ah, okay.
Yawa, sai ya sake cewa muna matuƙar buƙatansa sosai, ya kamata a ware mishi wani lokaci na musamman. Shi bidiyo, cikakken bidiyo kenan.
Ƙwarai kuwa. Eh, na fahimci abin da ke.
Yauwa.
Ka san da yake akwai tsantsa mun tsakuro waɗansu kalamai ko in ce fatoyin Malam Jafar masu
Daga ƙarshe kamar ya ƙara da cewa ya kamata a rufe musamman, sai ke cewa Allah ya taimaki babban daraktan Africa TV3 da kai ma Umar Alhaji.
Eh, na babba ne.
To ana ga ban ƙarasa tambayar tashi ba shi.
Ka gane?
Na'am.
Eh, nan amsan shi shine ka san mun tsatsakuro waɗansu fatoyi na malam masu fa'ida, masu amfanarwa.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
To 'yan minti 1, minti 2 haka wanda suke da sauƙin ɗauka haka. To shine ina wannan zangon da muke ciki, wannan matakin da muke ciki.
Eh, da yake Allah ya ba malam wannan ɗin magana.
Eh, to shi muke amfani da su yanzu.
Na'am.
Kuma idan ya zamanto yana bibiyan Afirka a can baya zai ga ai muna saka tafsirin Malam Jafar cikakke full wanda muke saka, kuma wanda insha Allah bi idnillahi wannan tsarin da muka ɗauka na tsakuro wasu fatoyinsa zai ci gaba, sannan kuma da saka tafsirin shi da ma wasu darussa nashi wanda bi idnillahi za a ci gaba da gyara su da kuma saka su insha Allah.
Ƙwarai da gaske sosai. Na na'am. Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne. To sunan yake cewa amincin Allah su tabbata a gare ku, sunan shi Kacalla Hassan.
Amin ya.
Yake cewa ma'aikatan Africa TV 3, tambaya ta a nan ita ce, wai shin a ina asalin gidan TV yake? Kacalla, amincin Allah tabbata a gare ku, tambaya ta ita ce, wai shin a ina asalin gidan talabijin ɗin nan yake, kuma me yasa kuka yi amfani da 3 a wajen suna?
Three. Aiwa.
Eh, ma'ana akwai wasu tashoshi na Afirka 1 2 ne kenan?
Ƙwarai kuwa. One, two, three, four.
Idan kuma babu, to me yasa kuke amfani da 3?
Ƙwarai kuwa, wannan tambayan tashi gaskiya tana da, ina ganin ban taɓa samun wanda ya muna tambayar bare wannan, kuma tana da ma'ana sosai gaskiya.
Wannan ita ce tambayar Kacalla. Eh, gaskiya.
Ka Allah ya saka da alkhairi da addu'o'i.
Ƙwarai da gaske. Wannan shi ɗan sa'a ne ma da shi minti 12 da suka wuce turo ta.
Eh, Allah sarki. Eh, dama Africa TV tashoshi ne wanda aka haɗa suke son isar da saƙonsu ga mutanen Africa TV, Afirka da yarukan da ake.
Da yarukan da ake.
To ita Afirka tamu ta Hausa ta faɗo a ta uku, shi yasa aka sa mata 3.
Na'am. Na'am.
Kenan abun da yake nuna cewa duk abun da aka ce yana lamba ta uku kenan kamar akwai abu.
Akwai wanda suka gabace shi.
Duk da cewa ba lalle ba ne.
Na'am.
Akwai Africa TV 1 wanda tana yaren Amharic ne 'yan Ethiopia da sauransu. Sai kuma Africa TV 2 wadda ita 'yan Swahiliya take, ƙasashen Swahiliya su Tanzania, Kenya, su Rwanda, su ina ne da sauransu.
Ƙasashen su Tanzania, Kenya da Rwanda, Burundi da sauransu. Na'am.
Sai tamu ta Hausa Africa TV 3 wadda ita ce lamba uku kuma ita ce ta zo ta uku wajen kafawa a wannan tashoshi.
Na'am.
To shi yasa aka sa mata Africa TV 3 lamba uku.
Lamba uku.
Mun gode sosai Malam Kacalla.
To yayi kyau. Sai ina jin Malam Mubarak Abdulsalami da ke cewa salam. Don Allah ina son a riƙa a saka mun abin da ya shafi tarihi a wannan gidan TV mai albarka. Sannan shi kanshi gidan TV ina son tarihinsa, a wace shekara aka kafa shi.
Amma akwai tambayan da yayi cewa ina Africa TV take goma.
Eh, ƙwarai, ban ba shi amsa ba.
To za mu ba shi amsa da wannan ɗin.
Na'am.
Afirka tana Sudan, Khartoum, a nan take, nan ne babbar cibiyarta take.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma an kafa Africa TV a watan 9 idan ban manta ba.
Na'am. Shekara ta 2012.
Shekara ta 2012 lokacin ne Africa TV ta fara yaɗa shirye-shirye.
Na'am.
Ta fito a aka fara ganinta a tauraron ɗan adam.
Aka fara ganin ta a tauraron ɗan adam kenan.
Amma ba ta fara shirin wannan shirin gwaji kenan.
Kamar gwaji kenan tafi. Na'am.
Yauwa, to a wannan lokaci ta fara.
Na'am.
Sai a 1 ga watan 1 shekara ta 2013 lokacin ne Africa TV ta fara yaɗa shirye-shiryenta na malamai, na karatuka da sauransu, wanda idan ban manta ba mun fara da Malam Ishaq Yunus Almadani wanda muna roƙo Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya, kuma shi ma yana hanya insha Allah zai zo saboda ƙara ci gaba da ba da
Almadani. Lafiya. Amin, amin. Amin, amin.
Gaskiya ne.
Darussa.
To ai wannan malam an gama amsa wa Malam Abubakar Abdulsalami daman shi ma abin da ya tambaya kenan a tarihin a shi wannan gidan TV.
Na'am. Sai kuma maganan cewa saka darussa na masu na tarihi da sauransu, wanda insha Allahu za Afirka tana ƙoƙarin duk abubuwan da al'umma za su amfana da su ta ga cewa ta kashi bi idnillah.
Na'am. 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 To sai Malam Adamu Sufi yake cewa masha Allah Africa TV, a gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryenku, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma wannan gidan albarka, amin. Daga Malam Adam Sufi. To addu'a ce kusan muka samu gare shi. Sai Malam Akilu Muhammad Kujama, sunan wasu garuruwan malam sai ka kawo agaji wajen karanta su, yana cewa a ai ina gani da kyau a tabaran nan.
To Allah ya saka alkhairi. Ko in baka tabarau ne? Na'am.
Ya ce muna wa darakta fatan alheri, da fatan Allah ya ba darakta ikon amsa tambayoyin da za mu yi masa. To ina jin wannan yana da tambaya a gaba kenan.
Gaskiya, gaskiya.
Shi Abu Abdullahi Alhausawi yake cewa salam, fatan alheri, Allah ya ƙara muku basira, amin.
Eh.
Sai kuma baban Uwaimir, Uwaimir yake cewa masha Allah, Allah ya sa albarka a cikin shirye-shiryenku gabaki ɗayansu, amin thumma amin.
Amin. Uwaimir Amir. Amin ya Rabb. Amin.
Sai Malam Shamsuddin Lawan Lawali na Yoyo.
Ai a duba mana masu tambayoyi Malam Umar, tunda su insha Allah wanda suka aiko da duk wanda ya aiko da abun nan muna godiya.
To shi ke da to gaskiya
Allah ya saka masa da alkhairi saboda lokaci.
gaskiya na'am, da alkhairi ƙwarai da gaske. To yayi daman da na ga lokacin yana ta jani sai nake ta musu tsallake tsallake, amma yanzu bari in zo in ɗan bi su da ɗan hankali hankali su masu tambayoyin.
Na'am.
In ɗauko Malam Mubarak Anwal Mus'ab, wa'annan duk an yi su. Ahmad Musa na karanta shi. Raminu yake cewa ok, wannan mai tambayan Facebook ne, an ba shi amsa. Mai tambayan akwai ta ɗaya ta biyu an ba su amsa su ma. Sai Isa Musa, shi ma dai tambayar shi akan dawo da shirye-shiryen kai tsaye ne.
Na'am. Aiwa.
In ya bi shirin zai tadda dai akwai ƙarin bayani da aka yi.
To insha Allah shi ma dai shirin kai tsaye muna nan kamar yadda muka faɗa cewa muna ta ƙoƙarin cewa mu ga cewa mun dawo da su a cikin lokaci mafi kusa insha Allah, wanda dai muna buƙatan su masu kallo su ƙara saka mu addu'a. Ko in ce sa Afirka TV addu'a saboda ta dawo da shirye-shiryenta kamar yadda ta saba.
Gaskiya ne. TV a addu'a. Saba gaskiya ne. To mai girma darakta, abin da ya rage bai wuce minti 2 zuwa minti 2 da ɗan kaɗan ba.
Na'am.
Ban san ko akwai wani saƙo na musamman da za ka ko kira haka da kake son ka yi wanda bayan shi sai mu yi jawabin kammala shi.
Wallahi kiran da zan yi, ina da abubuwa guda biyu ko uku dai wanda nake so in faɗa. Mun shiga wani hali wanda ya kamata a ce masu kallo sun sa Afirka TV addu'a saboda ganin cewa ta dawo da shirye-shiryenta kamar yadda ta saba.
Na'am.
Wanda kuma daga cikin addu'o'in da suka dinga yi lokacin da Afirka TV ta tsaya, shi ya kai ga cewa ta dawo. Saboda addu'o'insu gaskiya mun ga tasiri gare su ƙwarai sosai da sosai.
Tasirinsu gaskiya ne. Na'am.
To muna yi musu godiya sosai kuma Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin amin.
Sannan kuma wannan tasha taku ce, ku kuke amfana, mu muke amfana. Idan ba ku saka ko kuka bar waɗansu suke tayi su kaɗai, to ina cewa yau da gobe sai Allah, in ji Malam Bahaushe.
Malam Bahaushe. Ƙwarai da gaske.
To ya kamata a ce duk wanda yake ganin cewa yana da hali ya zai iya ba da gudunmuwarsa ganin cewa wannan tashoshi sun ci gaba da yaɗa shirye-shiryensu saboda ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa kamar yadda ake faɗa.
Na'am. Na'am.
Muna fatan dai za su saka, ba za su ba da tasu gudunmuwa ganin cewa wannan tasha ta ci gaba. Sai kuma godiya ta musamman ga malamanmu wanda su ma ba su gajiya ba wallahi subhanallah.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Ko da yaushe kiranmu suke yi, ya labari ne, ya labari. Ka san suna ɗaya daga cikin wanda su ne ginshiƙin wannan tasha, musamman ma godiya ta musamman ga babanmu Dr.
Na'am.
Muhammad Suleiman Adam, babban limamin masallacin Sultan Bello wanda yake jihar Kaduna a tarayyar Najeriya, wanda kuma shi ziyara ta musamman ya kawo mana duk lokacin da ya samu dama, ba wai sai an gayyato shi ba alal misali ko ce a ba sai Afirka ta ɗauki nauyin shi ba.
Na'am. Sultan. Ƙwarai. Shiri.
In ya samu dama shi zai ɗauki nauyin kansa ya zo saboda
Kan sai zuba.
Ya isar da saƙon Allah kuma ya ga yanda Allahu akbar.
Ya isar da saƙonsa na karantarwa da sauya ga kuma yadda abubuwa suke gudana. Shi ma muna isar da godiyanmu da kuma babanmu shi ma Malam Abdulwahab Abdullah, wanda gaskiya masha Allah ko da yaushe yana bibiya.
Gaskiya ne. To yaya da yake Shak Abdullah. Na'am.
Ya aka yi ne, ya aka yi, ya aka yi, ya aka yi, ina aka kwana, kuma yana ta ƙoƙarin aiko da darussa ko da wani lokaci ma yana tattaro bancin shi yana ba nashi, yana tattaro na malamai yana aiko mana.
Ina aka kwana, ina aka tashi. Allah sarki. Na wasu malaman ma ba shi ba. Sarki. Ya ƙoƙari malam.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Da su Malam Tajuddin, su Malam Sani Yahaya Jingir, yani malamai da dama dai wanda suke ta bibiyan abubuwan, wanda ya ji sunan shi ya gode wa Allah ake cewa, wanda kuma bai je muna haƙuri ba saboda yawa abubuwa dai.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske. Na'am. Allah ne. Eh, sosai saboda yanayin lokaci ƙwarai da gaske. Na'am.
Muna godiya sosai. Sai kuma ma'aikata wanda suka jajirce a lokacin da aka samu tsaiko, suka tsaya da Afirka tare da Afirka TV har Allah ya sa ta dawo kuma suka ci gaba da aiki.
To darakta an na'am. Gaskiya ne. To mai girma darakta, kai ma a nan za mu maka godiya.
Amma ba zan a ƙarshe ina taya ka murna ta samun ƙaruwa.
Na'am. Na'am. To.
Na san wani zai ce yaushe ne Malam Umar ya aure kuma.
Na'am. Eh, ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, saboda ba shirin kai tsaye da kuma tsayawan shiri ba mu samu muka sanarwa jama'a ai samun ƙaruwa da kai ba ta ɗa namiji Harun.
Gaskiya ne. Gaskiya. Alhamdulillah na.
Kusan sati 2 kenan. Muna fatan Allah ya raya sa akan sunna, da fatan kuma Allah zai ba sa lafiya shi da mahaifiyansa.
Ƙwarai da gaske. Amin, amin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Na'am.
To darakta, mun gode ƙwarai da gaske. Kusan babu abin da ya rage mana sai dai mu maka godiya ta musamman da ya karɓi bakuncin mu da amsa tambayoyin mu masu kallo da muka gabatar maka. Sai kuma godiya ta musamman ga abokanan aiki da ke ɗaukan hoto a bayan fage, musamman a ɗan uwa Malam Suhaib da kuma Malam Jamal Tum da Ammar Tajuddin har ma da Malam Nash'at, waɗanda kusan waɗannan su suka yi ɗaukan hoto da kuma kula da waɗannan shiri.
Mai ba da umarnin shiri.
Ga kuma 'yan uwa da suka ci gaba da ayyuka daban-daban da ba lokacin da za a ambato su. A madadin su gabaki ɗaya, ni naku Umar Alhaji su da na gabatar nake cewa sai mun haɗu da ku a wani shiri cikin shirye-shiryenmu na Afirka TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai girma darakta, ga hannuna.
Jazakallah khair, shukran.
الرسول أحمد نتقرب ونتعبد، وبحب الرسول أحمد نتقرب ونتعبد.